Taimaka financial secretary, manyan zonal ciyamomi da ciyamomi, arɗoɗi, sakatarori, sauran 'yan uwa duka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku barka da zuwa wannan taro wadda aka kira shi cikin gaggawa, kuma alhamdulillah kuka ba da haɗin kai, yawanci gashi kun zo. Abu ne da ya taso na gaggawa, kuma sai ya zama da kusan duk muna da tafiya. Sakatare yana da tafiya taro a Nasarawa, jihar Nasarawa, a Lafiya, ta taron baje kolin kayan noma ta ƙasa baki ɗaya. Ni ma ina da nawa taro da za in bar gari gobe insha Allah zuwa Abuja wani taron. Kowa dai yana ɗan abubuwan yi, shi yasa muka ce to da Allah a yi haƙuri, a kira a zo a yau a tattauna. Roron wake, abubuwa dai da yawa yanzu ake yi. To alhamdulillah, ku da kuka kurkurta kuka zo, ba don ba ku da abin yi ba ne, ba don ba mu da abin yi ba ne, sai don ganin muhimmancin abin da kuma muna da yar dama. Don akwai wanda yana so ya zo amma bai da dama, wasu kuma rashin lafiya ne suna da su, suna asibiti da dai makamantansu. Duk mun ji uzurorin mutane daban-daban. Allah saka muku da alkhairi. Sai dai kira da aka yi da jan kunne da aka yi batun zuwa taro da wuri, da Allah in aka ce 10, kullum muna faɗa, a zo wannan 10 a yi taro a tafi, saboda wani ka sa bai karya ba a gidansa ya fito nan yanzu ba ko ruwan sha da za ka saya ka sha. Ya taho ya baro gidansu tun wannan lokacin da aka ce a zo, kai kuma ka bari sai ƙarfe 1 ko sai ƙarfe 2 ka zo. Akwai cutarwa a cikin al'amarin gaskiya. So da Allah kar mu zama masu cutar da 'yan uwanmu mu da kanmu. Da Allah mu gyara wannan abu, mu gyara. Ko dan ba kuɗi ake bayarwa ba, na tabbatar inda a ce duk wanda ya zo na ɗaya za a ba shi 10,000, na biyu 9,000, kowa 10,000 zai ƙoƙari ya lashe. Ba zai bari sai in aka ce wanda ya zo tsakanin 10 zuwa 11 10,000, tsakanin 11 zuwa 12 5,000. Ina jin sai an cinye 10,000 goma, 5,000 ɗin na ba ta ciwu ba. To da Allah mu yi ƙoƙari, wannan abu ne wanda mu amfanin kanmu ne da kanmu. Shikenan, wannan an riga an yi bayani, kawai na ƙara maimaitawa ne saboda wanda yake gyangyaɗi a wancan lokacin shi ma ya ji, ya farka ya ji. To alhamdulillah, abubuwa ga su nan suna tafiya kusan wasu daidai wasu ba daidai ba. Hajiya ta ɗan taɓo kaɗan na batun shugabanci da ake so kamar a raba gidan biyu. Da yawa sun sani saboda ba gulmamu, ba ɓoye-ɓoye. Kowa ya san an ce kamar sojoji an ce mahaukata mahaukata ne dama, ba sa ɓoye-ɓoye, kai tsaye ne za a fito a faɗa. Saboda haka muna ɗan samun matsala da mataimakinmu, ba don komai ba, mu san dalili ba, ko har yanzu akwai sauran adawa ne ba. Muna kamar an sulhunta, an yi komai an gama, an ce a zauna lafiya, a tafi a yi wannan abu kawai a taimaki al'umma, ba don kanmu muke yi mu kaɗai ba. Kowa yana da abin yi, ba wanda zai ce bai da wani abin da yake yi, ba wanda ya dogara da wannan ƙungiyar ko ya zo don ya nemi kuɗi ko don ya wani abu, sai dai kullum nasu ma da yake kashewa. Kullum sai mun kashe namu, kai ka kashe naka, don ba wani ya biya ma kuɗin mota ka taho ba, ni ma ba wani ya ban kuɗin motan da na zo ba. Ba a san yadda muka samu wannan wurin da muke taro a ciki ba, ba a san yadda aka yi muke siyo ruwan da ake amfani da shi ba. Wasu lokuta ma muna da hali har lemo muke siyowa a sha, ba wanda yake bamu, ba wanda ya taɓa bamu ko naira ɗaya. So abu ne duk mu ne muke rinjaye, mu muke da yawa. Yau aka ce mu kawo mutum miliyan 1 gobe, a yau ɗin nan a gaya mana a gudanar lokacin Allah da gobe za a ga miliyan 1. Muna da mutane da yawa wanda sun mana wannan alƙawari za su iya kawo mana daga ƙananan hukumomi su ba tare da mun tura musu kuɗin mota ba, irin na 'yan siyasa da ake yi. 'Yan siyasa ko kai waye sai ka ba da kuɗi za a zo yawanci. To alhamdulillah, mu muna da wannan damar, kuma mu zo mu bari a rena mu mu amfana. Wallahi shi yasa mu muka ga cewar mu shigo ciki a yi da mu. Wannan haƙoƙinmu da aka danne mana ba ma samu, ba ma amfana, mu jawo shi zo kusa da mu mu same shi. Kuma alhamdulillah muna da wayewan da mu ma za mu shiga a buga da mu duk inda ake shiga don amfana ba. Ba za mu ce ba ma so ba, mu ma muna so, amma dai wallahi al'ummar dai alhamdulillah ita ce a gaba. Mun fi so ta fara amfana. Idan aka je aka yi ma borehole a rugarka ko a burtalin da kake ko a makiyayarka, ai wata ni ban da saniya ko ɗaya a wannan gurin, kai ka amfana. To shine fa burinmu, shine burinmu. So da Allah mu yi ƙoƙari mu taimaki kanmu, ba wa kanmu, mu haɗa kanmu. Yanzu a nan a cikinku akwai waɗanda tabbas an kira su, an ce su kai wani list kamar yadda Hajiya ta fara faɗa, su kai wani abin nan ƙididdige na yawan shanunsu. Ko akwai wanda ni kaina wanda sun kira ni, an kira su, an yi wannan taron. Taro ne mai muhimmancin gaske. Mu tun da muke taro ga su nan ba mu taɓa ba mu gayyaci. Wannan saƙo ne, akwai Wanda suna tare da shi bayis, saboda haka ba gulma ba ne, shi yasa muka ce komin mu a buɗe ne, ba gulma muke yi ba. Su je su faɗa, mu ba mu ji daɗin abubuwan da ake mana ba, kuma za mu kira mu zauna, kuma za mu magance abin, don ba wani abin da zai gagare mu, za mu magance abin. Mu duk taron da za mu yi, don wannan ku zama shaida, duk taron da za a yi, ko irin wannan taron, ko irin taron da mu muka yi jiya na shugabanni na jiha. Jiya mun kai ziyara a inda kusan suke taimakawa makiyaya da manoma a jihar Kano, NADA, inda su ne suke da haƙƙin taimakon makiyaya da manoma na yi musu abin nan, borehole ne, wane ne, duk dai wani tallafi na ba da iri ne na dabbobi, na shanu ne, na awaki ne, na tumaki kai ne. Mun je mun zauna da su jiya jiya. Shugabannin nan akwai yanzu kamar irin su musamman Shanono, shine daga nesa, ga Hajiya daga Tudun Wada Ɗan Kade, jiya ta zo muka yi taron, yau ta sake dawowa. Ga shi nan daga Shanono. Jiya abin da yake gaya mun, shi da wanda suka zo da shi, naira 13,500 kashe tsakanin zuwa da dawowa. Duk kun sani, tunda kowa sai ya biya, wanda ma yake cin gari dole in a daidaita zai hau, ya biya kuɗin sa ya zo. Amma dai duka haka muka haƙurta muka sake dawowa wannan taron yau. To duk irin waɗannan tarurrukan ba wanda mu ba ma gaya masa, sai mun tura masa. Idan muka ga ma wayarsa bata shiga ba, za mu kira ɗan uwansa, sakataren mu na ƙaramar hukumar Albasu, ƙani suke, uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya suke, mu gaya masa, mu ce ka gaya wa bayis cewar muna da taro a waje kaza ranar kaza. Duk abin da za a yi, wallahi sai mun faɗa, ku zama shaidan mu, sai mun faɗa. Kuma ku yi bincike, Madaki ɗan uwanku ne, a cikin ku yake matsayinsa na sakatare, kuna ciyaman ko sakatare ko ardo, ma'ana a gida ɗaya kuke misali. Za ku iya tambayarsa, shin da gaske ne ciyaman yana kiran ka ya gaya ma cewar a gaya wa bayis akwai taro? Duk sai mun faɗa saboda mu fita haƙƙi, saboda muna kamar abu ɗaya ne. An riga duk wancan abu an yi takara tare, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya bai samu abin da yake so, wani ya samu abin da yake so. A haɗu a zama ɗaya, a zo a taimaki al'umma, shine a gabanmu, kuma shine zaton mu cewar shine mafita a gare mu gabaki ɗaya. In aka gama, ai an gama, ba za a sake maimaita baya ba. To meye matsalar ka? Sai ka haƙura kawai, shikenan, har kuma sauran shekarun su ƙare. In aka dawo kuma a sake, kamar baka san mutum ba, a sake bugawa. Ina ga kamar haka ya kamata mu zama, ko? Amma an riga an gama, ya zama an gama, shikenan. Hatta gwamnati shawarwarin da ake bayarwa kenan kullum. In aka yi zaɓe aka gama, to kira kowa ya zama naka, ka yi aiki wa kowa don kowa naka ne. To haka mu muke so mu ci gaba da yi, kuma a haka za mu tafi kuma har mu gama waɗannan shekarun insha Allah. Haka muka yi alkawari kuma haka za mu yi har ya ƙare. Wannan kenan. Kamar yadda na faɗa, ku zama shaida, ku tambayi Madaki, shine babban shaida, saboda shi ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shin muna faɗa ko ba ma faɗa? Amma aka zo aka yi taron da yake kiran mutane, yana cewa su turo mai wanda yake da babbar waya ko yake WhatsApp, a tura masa wani abu ta waya za a cike saboda wani amfani da al'ummar Fulani za su samu. Wallahi suka je suka yi wannan taron. Taro ne mai muhimmanci, na gaya muku, wanda sai yanzu nan muke tattauna har muka samu tabbacin dalilin taron da abin da aka yi a wajen taron. Mu Allah ya kaddara ba a sanar da mu ba, ta hanyar mu abin ya zo ba, tunda ai muna ciki tare muke. Idan aka gaya wa PRO abu, ko aka gaya wa youth leader abu, ko PRO ko mataimaki ko sakatare ko ni ko woman leader ko woman leader ta jiha ko ta ƙasa, duka mu abu ɗaya muka ɗauka gaba ɗaya. Kowa zai zo ya ce, a wallahi ɗazun nan ko aka mun waya daga ministry, daga ma'aikatar agri, ɗazu aka mun waya daga kaza, ko saboda haka ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. Shikenan, abu ne namu gaba ɗaya. Ba ma bakin ciki a kira wane, a kira wannan. Ba wai dole sai an kira ciyaman ko sakatare ko wane ko wane, a'a, kowa aka kai, ko daga cikin ciyamomin mu na ƙananan hukumomi ne, a ce kwamishinan agric shi yake alaƙa da shi, ya san shi, ya kira shi ya ce, kai Miyetti Allah, yau gobe muna da taro a waje kaza, ka taho da mutanen ka. Ai ba zai ce ka taho kai kaɗai ba, dole zai ce ka taho da mutanen ku ko shugabancin ku na jiha, ku zo muna da taro kaza, ko? To shikenan, in ka gaya mana ba za mu ji haushi ba, saboda mu abu kanmu a haɗe yake a zaton mu, kuma abu ɗaya muke yi, wai duk dodo ɗaya aka wa tsafi, in ji Hausa. Muke so mu warware saboda mu zauna lafiya. Saboda haka ya je wannan taron aka zauna, ni sai a jarida na gani a hoto, ga hotonsu, ga kaza, ga kaza, ga kaza.
Ni ma na gani a waya.
Na tura ma a group hoton haka. Shi ne kuma da ya je sai ce shi ne shugaba na Miyetti Allah. Maimakon ya ce shi ne mataimaki, ba wai neman suna muke ko wani abu ba. Amma dai kowa ai tunda an riga an gama, ka ce mana kai bayis, ai bayis ma babbar kujera ce. Ai ba abin reni ba ne. Mutane da yawa suka kira mu suka ce sun yi mamaki, wai ya aka yi ne al'amarin naku? Muka ce a'a, ba komai, ba mu tona ma kanmu asiri. Amma ko nan mu duk ɗaya muka ɗauke ku, gida ɗaya ne, shi yasa muke faɗa.
Ba mu ce musu komai ba saboda kar su gane akwai wani rabon kai a tsakanin. Saboda haka aka yi taron, aka gama, ya bibiye ku. Dan Allah, ciyamomi nawa aka kira aka tambaya? Wanda aka kira shi aka ce tura wani abu ko za a turo masa wani abu ta WhatsApp, ya daga hannu mu gaishe. Kowa ya faɗi da wasu ƙaramar hukuma. Na? Gari kun ci a da. Ku yi haƙuri, ka sare zuwa gama gane kuwa. Ɗan Batta, Makoda, Makoda, ga Dawakin Kudu, ga Karefa, abin nan, Tudun Wadan Ɗan Kade. To, Dala, to ku kaga ku duk ba a kira ku. To akwai waɗanda har yanzu, bari ku ji, akwai har yanzu abin da yake faruwa. Waɗanda yake ga su ne nasu, akwai waɗanda shi kwata-kwata ma ya tsane su, ba zai ma iya kiransu ba. Kamar Makoda yana ga nasa ne har yau har gobe. Ka gane? Yana ga Makoda kamar nasa ne har yau har gobe, shi yasa ya kira shi. Kamar Gonga, shi ma yana kamar nasa ne, shi yasa yake ga har yau har gobe nasa ne. Kamar shi Gari, gaskiya ban sani ba ko yana ga cewar nasa ne shi yasa ya kira shi, saboda nasa ne ko? Yau wato shi kenan. To kun ji gaskiya ta fito. Saboda haka magana ta gaskiya, har yanzu shi akwai bambanci a wajensa, ba tare ake ba. Waɗanda suka ce suka masa alkawari za su ba shi ƙuri'a a lokacin da za a yi zaɓe, har yanzu idan ya ji wani labarin wani abu na ci gaba, na samu, na jin daɗi, iya su zai kira, kuma ba su da yawa. Yanzu dan Allah, mutum nawa ne suka daga hannu a nan? Mutum huɗu ne ko biyar. Ku nawa ne a nan gaba ɗaya misali? To kaga kenan misali, ko da zaɓen aka fito aka yi, an riga an yi rinjaye, ko ba haka ba ne? To amma yanzu da Allah ku yi haƙuri, alhamdulillah, alhamdulillah, mu tun da al'umma ce a gaban mu kuma babu bambanci. Abin da na gaya wa Makoɗar da yake ga nasa ne, shi zan gaya Malam Ɗanladi da yake ga kamar nawa ne. An fahimta? Balle su Tofa wanda dama ba rawa. So alhamdulillah, mun gode Allah, mu duk tare muke, mu duk ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa ne a farko, an yi zaɓe an gama.